Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shirin namu na Crypto Solutions, wanda mukan kawo muku abubuwa da dama da ya shafi Pi da ma sauransu da labarun crypto a duniya gaba ɗaya. A yau mun kawo muku ne wato AMAn da aka yi na wato Pi da aka yi tambayoyi da dama a watan September, 7 ga watan September na wannan watan, kuma muke so mu bayyana muku menene wato abubuwan da aka bayyana a wannan AMA ɗin. Da fatan za ku bi mu har ƙarshe, saboda an yi ansoshin abubuwa da dama wanda ya kamata ce in kana abubuwan da ya shafi Pi ka bi har ƙarshe kuma ka nutsu ka ji shi daki-daki, saboda fa akwai abubuwa da dama da ya kamata ce kowa ya nutsu ya ji saboda ya samu wato a babban abin da yake cikin wannan AMA ɗin da aka yi da 'yan Pi Network, wato shi karan kansa a Nicholas kenan. To, za mu muku bayanin abubuwa ɗin ɗayan bayan ɗaya. Da fatan za ku bi mu har ƙarshe saboda ku samu wannan. In yau ne ka fara wato bibiyan mu a shafinmu na ita wannan a YouTube ɗin, kar ku manta ku yi mana subscribe kuma ku yi mana sharing na wannan video ɗin ga pioneers saboda su samu ƙarin wato a bayani na abubuwan da ake ciki. To, yanzu dai za mu yi ƙoƙari mu tsunduma cikin ta farko da take cikin wannan tambayoyin da aka yi. A kamar da muka sani, in aka ce AMA, ask me anything kenan. To, ka tambaye ni duk abin da kake so ka tambaye ni, zan baka ansa. Wannan ai AMA ne da shi Nicholas, kuma za mu kawo muku ansoshin wato abubuwan da ya faɗa daki-daki. To, bari mu fara da na farko. To, na farko dai ana wato bayani ne sun aka yi tambaya dangane da shi KYC resubmission, wato yanayin da za a ƙara baka dama ka ƙara tura KYC ka, wanda tambayan anan shine shin pioneers za su iya samun dama su ƙara tura wato KYC su, wato zai iya ɓullo musu wannan button ɗin da ake na resubmission, shin zai iya fito musu su ƙara samun wani dama, ko wanda suka ɗan samu wasu kurakurai da za su iya gyara su ƙara resubmission? To, ga kuma ansan da su wato masu Pi ɗin suka bayar. Suka ce eh, shi wannan button na resubmission ɗin zai iya ɓullowa ne ga wasu ƙananan abubuwa. Kuma kaman me irin abubuwan da za a baka dama ka ƙara yin submission shine kamar irin su kamar image recognition, wanda wasu lokacin da zaka sa hotonka wasu hotunan su baya iya capturing. To, za a iya baka dama ka ƙara yin wannan resubmission ɗin a irin wannan yanayin. Kuma shi wannan resubmission ɗin ba zai wani taimaka ba gaskiya sosai ba, kamar da suke ta bayani suka ce ba zai wani taimaka sosai ba. Kamar a misali inda wasu da za su ce wai a sunan su bai yi daidai da kaza ba, sunan da ake so da suka yi amfani da shi ba daidai yake ba, ko sunan da suka tura ba daidai ba ne. To, wannan shi KYC ɗin nan ba zai wani taimaka musu sosai ba, saboda ko da an ba su dama su ƙara yi, zai zama cewa still system ya riga da detecting wannan sunaye ɗin na da ɗin. To, kaga zai ba su wato ƙara ba su damuwa na yin wannan resubmission ɗin, so bare wani taimaka ba. Kuma abin da yasa suke yin wannan abubuwan, suna yi na saboda su daƙile duk wasu masu fake account. Wannan shine abin da ko da an za su baka dama ka yi wannan abin, ba za su dinga ba da dama kamar kara zube ba. Dole ne su ba da dama a iya gwargwado kuma daidai daidai, saboda kar a ba mu wanda suka yi amfani da fake account su samu dama su zo su kwashi wato wannan Pi ɗin. Wannan dai shine amsan da su suka bayar kenan a su mutanen Pi Network ɗin. To, yanzu za mu je tambaya na gaba. To, wannan tambaya dai yana magana, shi kuma tambaya kai akan KYC notification, wato a din kaman an za mutum zai KYC, ya zama kamar tura masa sako can fa za ka yi KYC, wanda zai zama kaman zai zo a kaman sako haka. To, shi KYC notification ɗin shine sai mutane suke tambayan su cewa shin akwai wani wato dama da za ba mutane wanda users ɗin da wasu sun zama kamar ba sa aiki, kamata a network naka, dan ka san kowa na da security network nashi. To, wannan security network na kun ga su ba sa aiki, kamar ba su cika mining ba. So akwai wani irin abin da za a yi da za a ba wa mutane dama a iya tunatar musu cewa su yi ƙoƙari su yi KYC su. To, a wannan app ɗin, ko maybe a ce ko za a tura musu wata sako na kamar SMS ko kuma through email. To, a maganan da suka yi dai, suka ba da ansan cewa eh, a yanzu haka su ma sun yi tunanin irin wannan wato abubuwan, kuma a yanzu haka suna nan suna gina wata feature wanda wato wata application wanda za a haɗa ta akan wannan Pi browser ɗin, wanda zai ba wa mutane dama su iya tunatar da wato asalin mutanen su.
Cewa su yi KYC, wanda su karan kansu a Pi din ne za su tura musu wannan information din cewa a ya kamata fa ka yi KYC ka, you are due for KYC hakan nan, wanda a yanzu haka ana nan ana kan aiki a kansa sosai. Kuma za su ba da dama saboda kai ka iya ma tura ma security network ɗin, kamar da kake reminding na security network naka cewa fa a ka je ka yi mining, to haka shi ma za ka yi reminding na cewa ka je ka yi KYC. Kun san in duk wanda yake amfani da wannan app din ya san cewa so far za ka iya tura ma mutanenka ka ce musu a ka yi mining yau, kamar reminder. To shi ma zai zama kamar haka ne, wanda kuma a su abin da suke ganin za su iya amfani da shi su turu a application din da ko yanayin da za su yi su ba da wannan sako. Suna ganin suna son su ba da wannan sako ne ta hanyar email, saboda suna ganin wannan shine zai fi sauƙi. Kun san a Pi Network akwai mutane da yawa, kuma gaskiya a tura sako ba ƙaramin abu ba ne, saboda millions of mutane kenan za a tura ma. To wannan ma in Allah da yana nan towa a kan Pi Network in Allah ya yarda. Daga nan za mu shiga kuma tambayan da aka musu na gaba. Wannan tambaya ba ƙaramin tambaya ba ne, saboda yana da abubuwa da dama, kuma ina fatan za ku saurare mu a hankali ku fahimci menene wannan tambayan ke nufi. A nan ne suna magana ne kan yaushe ne validators za su fara wato receiving, za su fara wato karɓan wato validation reward nasu, wato kamar aikin da mutane suke ta yi na wannan mining ɗin. To ka san duk abin da ake, duk lokacin da ake abubuwa haka akwai ƙalubale da dama, wanda a yanzu haka a bayan da suka yi a yanzu haka KYC team suna ƙoƙari ne su ga yadda za a yi a samu successful validations sosai, saboda in aka samu kuma validations ɗin shine a misali da a samu successful completion na KYC. A lokacin da aka samu successful completion na KYC, to abubuwa za su faru da dama wanda za mu muku bayani a kansu yanzu. Amma abin da ya kamata dai ku sani dangane da kuma abin da suka faɗa shine mafi akasarin aikin da ake a yanzu haka su KYC team ɗin shine su yi ƙoƙari a samu successful, wato a samu successful KYC wanda yake sa mutane su iya samun wannan Pi nasu da suka yi haka. To kuma a yi ƙoƙari a yi unblocking na pioneers. A duk wannan su ne abubuwan da suke yi. Kamar da kuka sani, a duk lokacin da aka ce an fara abu da farko, akan samu wasu ƙalubale da dama. To saboda haka ne suka ɗauki lokaci da yawa, wanda har yanzu ma ba ma fara ba ma validators wato a wannan nasu ba, bi ma'ana reward nasu ba. Kuma kamar da aka sani, validator reward nan da ake gani kullum yana accumulating, wato yana taruwa ne a wani pool guda ɗaya, wanda duk lokacin da aka samu mutum ɗaya da aka ma KYC, to ana cire Pi ɗaya a ajiye a cikin, wato shine ke zama kamar reward da za a bayar kenan. Yawwa, so wannan KYC, wannan ɗin da ake Pi da ake cirewa, ana sa shi a wani pool, kuma wannan pool ɗin ba zai taɓa zama kaɗan ba, sai dai ci gaba da hauhawa, ba zai taɓa raguwa ba, sai da ci gaba da menene? Hauhawa. Kuma duk lokacin da aka yi aiki, aka yi wani abu da ya shafi wannan KYC, aka ce an completing, to abin zai ƙaru. Kuma duk aikin da validator suke yi za a zo a biya su, kowa za a zo a biya su, amma ba za a biya su yanzu ba sai bayan an gama abubuwan KYC, wanda ya zama cewa lokacin da mutanen da ba su yi KYC ba ba su da wani yawa sosai. Wannan yana cikin bayanin da duk suka yi, kuma yana cikin bayanin da suka yi da cewa dole ne fa a samu matsaloli duk lokacin da zaka fara abu haka, dole za a samu matsaloli. Kuma ya kamata mutane sani cewa wannan reward ɗin da za a bayar, a misali ko da yau a misali aka ce an yi aiki ko an samu validators a misali guda 10 wanda suka validating har aka samu aka yi completing KYC guda uku. To wannan KYC guda uku ɗin, kun ga Pi uku ne kawai zai fito a gurin. Dan me? Ba lalle zama cewa a uku ba ne kawai a misali aka samu aka yi a ranar ba, a wasu sun faɗi, wasu kuma sun zama successful. To kaga wanda suka zama successful ɗin nan, a misali za mu ba da misali guda uku, in za a raba mu validators ɗin a wannan lokaci ɗin, to kaga za ce to Pi uku ɗin nan, za ku ina son ku duba abin nan da kyau, za ce to Pi uku ɗin nan a misali da ya zama in aka raba mutane 10, nawa kuwa zai samu? Kaga mutane 10 nan ka raba musu, nawa za su samu? Za su samu 0.3 Pi. Kaga 0.3 kuma duka sun yi aiki, ko ba haka ba? To a ce wannan block ɗin kenan, wani block ɗin ya zo, ko a ce wani network ɗin ya zo, sai maybe a cikin mutane 10 kuma sai suka ƙara validating har aka samu mutane tara, sai mutane tara kaga su za su samu Pi guda tara kenan. To tara a raba mutane 10, kaga za a samu 0.9, close to Pi guda ɗaya. To in ka duba duka irin aiki ɗaya suka yi, amma sun samu Pi daban-daban. To su abin da Pi Network suke ƙoƙari su yi shine suna so ne ya zama cewa an raba abu fair, Wato a yi shi a bisa adalci. To shi suke so a bari in abun ya accumulating, kamar ce okay, dan a lokacin da har za a iya a validating, mutane 10 za su iya validating a KYC na mutane tara, to it means a wannan KYC issue da ake samu din ya fara yin kyau kenan. To suna so ne zama cewa kowa da kowa ya samu abu mai kyau. Kamar da na farko da na ba ku misali, mutum uku ne, a mutane 10 ne suka yi validating KYC na mutane uku. Misali na biyu na baku, mutane tara ne suka yi, mutane 10 ne suka yi validating KYC na mutane tara wanda ya zama successful. To kaga abin da suke so su shine ana so ne in an gama, lokacin da aka gama, misali a ce wannan lokacin da muke na mutane tara, wanda mutane 10 sun validating na mutane tara, to kun ga lokacin aka hada a misali da wannan uku din, kaga ga hada za a samu Pi guda nawa? Za a samu Pi guda 12. Kaga Pi guda 12 aka raba ma ce mutane 20 yanzu kenan, ka haɗa na farko da na biyu da wanda suka mutane 10 da suka yi validating aka samu KYC guda uku, da wanda kuma mutane 10 suka yi validating aka samu KYC guda tara, in ka haɗa zai baka mutane 20. So Pi guda 12 a raba mutane 20, kaga zai ba mu kowa Pi guda 0.6, ko ba haka ba? To kaga 0.6 an yafi 0.3. To su abu da suke ƙoƙari su yi kenan, zama cewa kowa a yi adalci a wannan abun, amma za a ba mu kowa wannan, duk wanda ya participating a wannan validation din, duk wani abin da ka yi, duk suna da record ɗinsu, za su ba mu kowa wato abin da ya kamata a bashi a lokacin da aka wato rage duka ƙuran da ke kan wato KYC. To daga nan kuma za mu shiga tambaya na gaba. Wannan tambaya kuma suna tambaya ne, mutane sun tambaye su ne cewa shin wato validators guda nawa ne gaba ɗaya, jimillan su gaba ɗaya? Wanda a ansan da suka bayar shine akwai jimillan wato validators guda 700,000 a yanzu haka, wanda kuma sun riga sun yi validating abubuwa daban-daban. Yanzu sai mu je kuma tambaya na gaba, wanda suke tambayan cewa shin akwai wato mutane da su ne suke validating abubuwa ɗin nan? Wannan tambaya dai ya sa sun ba da wasu amsoshi masu matuƙar fa'ida cewa eh, akwai wato mutane da su ne validators sun, ba wai injina ba, wato ba wai AI ba, wanda suke wannan abubuwa na wato shi KYC ga mutane gaba ɗaya. Kuma maganan da suka ƙara yi a nan shine shi validation da ake ɗin nan, su KYC da ake samun da suke validating ɗin, magana dai mafi ƙarfi shine akwai mutane da dama a ciki wanda su mutane suke yi, akwai kuma wato sashin da kuma wato wata kwamfuta ne, wato na'ura da ake cewa artificial intelligence, wato AI kenan, ita ce take wannan abun. Kuma kamar yadda muka sani, AI har yanzu dai tana kan ita ma ta fito ne, kuma har yanzu tana ita ma kan tashi. Akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce an yi, an haɗa saboda ta samu ta yi abin da ya kamata. Kuma kamar yadda muka sani, har ila yau ba wani mashin ɗin da zai yi abu wato 100% ba tare da mutum ya sa hannu ba. Shi yasa su suka yi ƙoƙari suka haɗa wato shi AI ɗin da kuma su mutane, wato human da AI kenan, saboda su iya samu a samu wannan abin KYC da ake nema, dan ana son KYC ne zama fa 100% zalla. Kuma kamar da muka sani, ga duk mutanen da suke abubuwan da ya shafi wato software, sun san abin da ake cewa machine learning, wanda shi machine learning shine yake ba da dama muke ganin wannan AI systems da muke gani a ko ina, wanda shi machine learning duk lokacin da yake samun more data, to yana ƙara zama very perfect ne, wato yana ƙara zama ya ƙure sosai. Kamar kai ne a ce kana koyan abu kullum, da more kake koya, da more kake ƙara kwarewa, to haka wannan AI din yake. To nan gaba dai a duk irin wannan ƙananan aiki na kamar KYC validation, ana ganin machine ne zai zo yana yi. In ya so wani validation ɗin da shi AI ba zai iya yi ba, za a tura mutane so da su yi. Kuma duk wani lokacin da aka fara tura irin wannan validation sun masu manya, to zai zama duk mutumin da ya iya validating nashi zai samu shi wannan Pi ɗin da yawa, ba wai irin da yanzu ake magana ba. Wannan dai shine maganan da ansan da suka bayar dangane da shi shin ko akwai mutane wanda suke validating wannan abun ko suke cikin wannan validation sun da ake, shi ne suka ba da wannan bayanan gaba ɗaya. To daga nan kuma za mu shiga cikin wato bayani na gaba. A nan kuma tambayan da aka yi shine shin za su iya ba da wata kidaya a dangane da wato mainnet, wato statistics kenan na mainnet na wato community? Sai suka ce eh, a yanzu haka a maganan da ake ciki an riga da an moving wato Pi guda biliyan 1, ko a ce biliyan 1.046, an riga an moving nashi zuwa mainnet.
Kuma a cikin wannan ɗin kashi 80 an locking nashi na wato wata 6 zuwa 8. A kuma har ila yanzu ma an ƙara tura, an tura, wato sun riga sun tura wajen kimanin miliyan 1.3 zuwa wannan mainnet ɗin, wanda a cikin wannan ɗin da aka tuttura ɗin, wato wannan da aka tura zuwa mainnet ɗin shine a cikin wannan 1 billion ɗin kenan aka tura 1.3 million zuwa mainnet, wanda kuma a maganar da ake ciki yanzu 2.6 million ne suka wato wuce wannan KYC ɗin, wanda kuma a harsashen da aka yi, aka dudduba komai da komai, wato Pi balance na mafi akasarin mutane yana shine wato average kenan, yana wajen kimanin Pi guda 800. Wannan shine wato kiɗayen da suka bayar da yanzu haka dai ake da shi a wannan Pi mainnet ɗin. Daga nan kuma muka zo wato tambaya ta ƙarshe wanda aka yi akan wato passphrase language feature, wato yare na passphrase, wanda suka ce shin za a iya ƙara wannan wato wani wato feature kenan wanda za ta iya juya wato keyboard ɗin shi wannan Pi Browser ɗin zuwa Turanci ko zuwa wata yare lokacin da ake shiga wannan passphrase ɗin. To kuma ana ganin in aka yi hakan, wannan zai rage wasu wato kalubalen da pioneers suke samu a wajen abubuwan da ya shafi barin wannan keyboard ɗin a yaren su, don mafi akasarin mutane a keyboard nasu, kasan ba kowa ba ne keyboard nasa yake da Turanci ba. Wannan tambayan ya zo ne daga wanda ba su amfani da keyboard na Turanci. To kuma a maganan da su wato suka bayar, suka ce dai za su duba su gani ko shin wannan Pi Browser ɗin zai iya ɗaukan irin wannan application ɗin. In kuma zai ɗauka, za su iya ƙoƙarin su su kawo wannan passphrase ɗin na Turanci, wanda su ma sun yi amanna kuma sun yarda cewan hakan gaskiya abu ne mai kyau sosai, kyau sosai matuƙa. Kuma daga nan ne aka wato kulle wannan AMA ɗin da aka yi, wanda muna fatan dai mun iya ƙoƙarin mu mu kawo muku shi saboda kuma ku fahimta kuma ku amfana da abubuwan da aka tattauna dangane da Pi. Da fatan dai kun ji daɗin wannan wato AMA ɗin da aka da muka maida ta zuwa yaren Hausa. Da fatan kuma za ku yi sharing nata zuwa ga al'umma gaba ɗaya. Mun gode, mun gode.